Alƙali ya ɗaga ƙara babu rana, kuma ya ce a nan take a tafi da shi gidan gyaran hali, gidan yari, a tsare shi ba lokaci, ba wa'adi, ba komi, wanda kuma wannan ya saba ma ka'idan shari'a.
To fa turƙashi, mai sauraro, biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wannan ka saurari 'yar takaitacciyar murya daga bakin lauyan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda a jiya a zaman kotun da aka gudanar aka yi ta turka-turka har wajen awa ɗaya aka shafe ana turka-turka tsakanin lauyoyin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma lauyoyin masu ƙarar. Haka dai aka yi ta kai komo aka rasa matsaya. Nan ne dai alƙali ya yi umarni da a kai Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin gidan gyaran hali, sannan kuma babu rana, babu wata, babu lokaci, kamar yadda za ku ji daga bakin lauyan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla. Ku biyo mu ga ɗan gajeren saƙon ku saurara daga bakin Barista Kamal AR Muhammad, wanda ɗaya ne daga cikin lauyoyi masu kare shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo da ya tishe mu alkhairi, amin summa amin.
Abin da kotu cimma shine ta ce za ta karanta ƙwarya-ƙwaryan hukuncinta akan maganan umarnin da ta yi a baya na cewa a kama malam a tsare shi. A yau kuma ta zo za ta karanta, amma abin da kotu ta kasa ganewa shine ai a baya mun yi roƙo cewa kotun bata da hurumi. To ya kamata a ce a saurari roƙonmu na rashin hurumin kotu, a tabbatar da cewa tana da hurumin ko bata da shi kamar yadda doka ya sa. Sai kawai kotun ta ce a'a, ita ba ta saurari wannan ba, ruling ɗinta za ta karanta. Ko kuma muka ce ba mu amince ko ta karanta ruling ba, saboda akwai roƙon da muke da shi da ake ce masa PO, preliminary objection. Kuma dole ne aka ce akwai preliminary objection a gaban kotu, to kotu ba za ta iya yin komai ba, ba za ta motsa komai ba sai ta fidda matsaya akan wannan. Abin da yasa muke dakatar da shi, kamar yadda nake faɗa, shine ai alƙali baya yin komai in aka ce akwai PO akan jurisdiction, akan hurumin kotu. To shine muke ce masa ai bai kamata ya karanta wannan ruling ɗinsa ba tunda mun yi PO akan jurisdiction ɗinsa. Ya jira mu yi PO, in ya ga dama ya ce yana da jurisdiction, ya ga dama ya ce bai da shi, kafin ya ci gaba. Alƙali ya ɗaga ƙara babu rana, kuma ya ce a nan take a tafi da shi gidan gyaran hali, gidan yari, a tsare shi ba lokaci, ba wa'adi, ba komi, wanda kuma wannan ya saba ma ka'idan shari'a. Ba mu gamsu ba, kuma za mu yi abin da ya dace a fiskan doka kamar da doka ya ba mu dama.
To mai sauraro, wannan kenan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah ka kuɓutar da bawanka wanda yake cike da buƙatar taimakonka da agajinka a cikin wannan lokaci. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen bayani kenan da muka tsakuro maka daga bakin lauyan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan zaman da aka gudanar a kotu, wanda kuka ji bayani dai daga bakinsa daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda suka yi turka-turka a kotun, har wannan yana kawowa, wancan ma yana korewa. Haka dai aka dinga yi tsakanin lauyoyin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da kuma lauyoyin masu ƙara, wanda ake ta tataɓurza har wajen sama da awa guda ana wannan tataɓurzar, wanda daga ƙarshe dai kun ji kamar yadda ya faɗa, alƙalin ya yanke hukunci a tafi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin gidan gyaran hali, wanda kuma bai ayyana lokaci ba, kuma bai ayyana rana ba ta fitowar malam. Mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari dai bai yi daɗi ba kwata-kwata, sannan kuma alamu sun ƙara bayyana cewar gwamnati tana da hannu a cikin wannan lamari. Sannan muna kira ga duk masu ruwa da tsaki a cikin wannan lamari da su dubi Allah, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su taimaki gaskiya akan gaskiya, haka kuma su ƙasƙanta ƙarya akan ƙarya. Ya Allah, muna roƙon Allah ka kuɓutar da mai gaskiya a cikin wannan lamari na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Allah ka kawo masa mafita da sauƙi da rangwame. Allah, kullum muna kira a gare ka, muna ƙoƙari muna gujewa son zuciyarmu. Ya Allah, muna roƙonka, muna sake jaddada roƙo a gare ka. Allah, ka ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Tun daga bisani dai ana ta zargin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da cewar wai ya yi wasu kalamai na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma daga baya aka tsare shi da magana ta wai public disturbance, yana ƙoƙarin tada rikici da kuma zaune tsaye a cikin jihar Bauchin da ma Najeriya baki ɗaya.
To mai sauraro, wannan kenan, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.